Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda yayi duba da ido na basira zai san cewa ababen halitta da suke gefenmu ga sunan kala-kala, bishiyoyi, duwatsu, rana, wata, sama, ga sunan kala-kala, almakalukat. Lalle an samar da su don wata gaya, don wata manufa. Duk wani abu da ka gani Allah ya halitta yana da aiki, yana kuma da ƙarshe. To haka kai ma mutum, ba wani kokwanto, ba a samar da kai kara zuba ba, ba a samar da kai ba yi babu bari, ba a samar da kai don haka ba, ba a samar da kai don wasa ba. Halittarka da Allah ta'ala ya yi, ya yi ta ne da gaya, akwai manufa a ciki, manufa mai girma ta sa Allah ya halicce ka. Allah ta'ala ya bayyana maka wannan manufar ta halittarka, dalilin da ya sa ya yi ka. Ba wani dalili ba ne, dalili ɗaya ne: wa ma khalaqtul janna wal insa illa liya'budun. Kawai shine hikimar, dan ka zo ka kadaita shi kawai. Samar da kai ka zo ka tsaye da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan haka aka yi ka. Zamanta kake, sama zamanta take, ƙasa zamanta take, aljanna zamanta take, wuta zamanta take. Annabawa duka an aiko su ne dan ita, littattafai duka as-samawiya an saukar da su dan ita. Gwagwarmaya da fito na fito tsakanin annabawa da wanda suka bijire musu ya afku ne dan wannan kalmar. Allah ta'ala sai kuma ya hukunta ga duk wani mutum da ya rayu a nan duniya, lallai akwai wani wuni ƙwaya ɗaya rak, a wannan wunin sai ya koma wa Allah. Akwai wani wuni da ba wanda ya isa ya ƙetara, kowa sai ya tsinci wani wuni na ƙarshe a rayuwarsa, zai koma zuwa ga Allah. Idan ya koma aka binne shi, ya yi rayuwa ta barzak, akwai sanda Allah zai tashi halitta gaba ɗaya, zai tsayi da su daga kaburburansu, za su miƙe. Allah zai tsinkayar da kowa takardar aikinsa, zai musu hisabi akan ayyukan da suka yi anan. Shin ka tsayi da manufar da aka halicce ka don ita ko baka tsayi ba? Wanda ya tsayi da wannan manufar zai tsira, zai samu karama a cikin aljanna ta ni'ima. Wanda bai tsayi da wannan manufar ba ya halaka, zai dawwama a cikin wuta tabbatacciya. Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da gaskiya don ya sakan yawa kowane rai da abin da ya aikata. Kada mu riƙa gafala, akwai hisabi, akwai sakamako bayan mutuwa. Sannan kuma ba hikima ba ce a gun Allah ta'ala a ranar alƙiyama ya daidaita tsakanin ma'abota ɗa'a da ma'abota saɓo. Akwai bambanci. A ayoyi da yawa Allah ta'ala ya bayyana mana, ba ya ce ban halicci sama da ƙasa ba da abin da ke tsakaninsu don wasa. Wannan shine tsammanin waɗanda suka kafircewa Allah. Waɗanda suka kafircewa Allah, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su daga wuta. Sannan a wata ayar ya ce yanzu kuna tsammanin za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, mu sanya su daidai da masu ɓarna a nan ban ƙasa? Shin za mu iya sanya masu tsoron Allah daidai da fajirai? Kaga wannan al-istifham ne al-inkari, tambaya ce amma inkari ya ce, ba tabbatarwa ba ne, ba takariri ba. Allah subhanahu wataala ya ce yanzu waɗanda suka zo ba abin da suka yi sai shantakewa da saɓawa Allah, ma sanya su daidai da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, daidai da daidai rayuwarsu da mutuwarsu? Wanda duk yayi wannan tunanin, tunaninsa ya yi muni. Allah ta'ala ya ce ya halicci sama da ƙasa da gaskiya ba don komai ba, wali tujza kullu nafsin bima kasabat, dan a saka kowace rai da abin da ta aikata a nan doron duniya, wahum la yuzlamun. Sannan halitta ba za a zalunce su ba. To ya bayin Allah, yana daga rahamar Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ƙofar tuba, ya buɗe ƙofar komawa zuwa gare shi, zai karɓe ka. Ya buɗe maka ƙofar istighfari idan ka saba. Dukkan sanda bawa ya yi sakaci a ɓangaren abin da ya shafi alaƙarsa da Allah, ya wuce gona da iri cikin saɓan Allah, to ya sani yana da dama, yana da dama, ba a bawa duniya shi ba, yana da fursa ta ya koma, Allah zai karɓe shi. Allah ta'ala ya ce shine ghafirid dambi wa qabilit taubi, mai gafarta zunubi. Azzamb Alif al-istigraqiyya li jinsi dhunub, duk wani jinsin zunubi, har shirka in kana da rai ka kuɓuta daga ita, Allah zai karɓe ka. Dama idan ka mutu ne ka haɗu da Allah kana shirka, to inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sanda ka mutu. Amma wanda yake mushriki in ya tuba, ya ajje shirka a gefe, ya faɗi kalmar tauhidi, ya tabbata a kai, afallahu amma salaf, Allah ya gafarta masa. To Allah mai karɓar tuba ne, sannan kuma Allah ta'ala mai gafarta zunubai ne. To ya bayan Allah, mu sani Allah ya yi wa bayansa alkawari zai karɓi tubansu in dai sun tuba, in dai sun koma masa, in dai sun gyara abin da suka lalata. Allah subhanahu wataala ya ce faman taba min ba'di zulmi, wanda duk ya tuba bayan yayi zalunci, wa aslaha, ya kuma gyara wannan aikin bai ci gaba da ba, to fa inna Allah yatubu alai, kai tsaye Allah ya karɓi tubansa. Inna Allah ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Sai Allah subhanahu wataala ya sharaɗanta karɓar tuba, lalle bawa ya gyara aikin nasa tsakaninsa da Allah. Allah ta'ala ce wa inni laghaffarun, ni fa mai yawan gafara, liman taba wa amana, ga wanda duk ya tuba yayi imani, wa amila salihan, kuma ya aiki nagari, thumma hatada, sannan kuma ya shirya, to zan gafarta masa. Ya bayan Allah, sharaɗan tuba wanda a kansu tuba yake tsayawa. Na farko, lalle wanda ya tuba, in ya tuba din ya yanke ya bar zunubin, ba ruwansa, su yi hannun riga, su yi hannun riga, su yi uwar watse da zunubin, ya bar zunubin gaba ɗaya, ya nisance shi, ya nisanci sababan da yake jansa cikin zunubin. Idan ya kasance sallah ce yake wasa da ita, to ya gaggawa gyarawa. Idan ya kasance zakkar dukiyarsa yake hanawa, ya gaggawa gurin fitar da ita, kar ya ce yana tuba kuma yana kan zunubin. Idan kuma yana saba wa iyayensa ne ko yana yanke zumunci, to ya canja hakan ta hanyar sada zumuncin da kuma biyayya ma iyayen. In kuma abin maye yake sha, ko yake aikata wata alfasha, ko yake cin riba, sai ya hannun riga. To wannan shine al-iqla'u min adh-dhunubi, sharadi na farko kenan, ya yanke ya bar zunubin. Idan kuma wannan saban tsakaninsa da abin da ya shafi halitta ne, to lalle ya je ya ba su haƙƙinsu, wannan halittar wanda ya ci haƙƙinsu. In dukiyar wani ne, ya mayan masa. Idan cin naman wani ne, ya nemi ya halatta masa. Idan neman haka ya halatta maka zai janyo fitina, ka koma gun da kake cin naman nasa ka yabe shi, sannan kuma ka yi masa addu'a a bai sani ba. Sannan abu na biyu na daga sharaɗin tuba, lallai mai tuba sai ya yi nadama abin da ya wuce na saɓan Allah, sai ya yi nadama don me ya yi ma. Al-Imamu Ahmad da Ibn Majah sun yi ruwaya daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annadamu taubatun, ita kanta nadama ma tuba ce. Mutum ya ji yayi nadama dan me yayi. Hakikanin nadama shine bawa ya tuna girman Allah, bawa ya tuna kamalar sifa, cika ta sifar Allah. Allah yana da cikar sifa, zai iya kama ka duk sanda kake wannan. Sannan bawa ya tuna girman haƙƙin Allah a kansa da kyautayin da Allah ya yi masa na halittarsa da ni'imomi da ya yi masa na ɓoye da na fili wanda ba za su irgu ba. Idan ya tuna wannan, sai ya ji kunyar abin da hannunsa ya aikata, sai ya ɓacin rai don ma me yayi, sai ya ji tsoron azabar Allah akan wannan saɓan, saboda kada a haramta masa rahama. Sai ya yi burin dama bai aikata wannan saɓan ba, ya yi nadama akan dan me yayi. Idan ya yi wannan, to ya yi nadama. Sannan abu na uku na sharaɗin tuba, lallai ya ƙulla niyya a zuciyarsa ba zai koma wannan aikin ba. Wannan shine tuba, tataccen tuba wanda Allah ta'ala ya yi umarni da shi a cikin faɗinsa tubu ilallahi taubatan nasuha. An tambayi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu dangane da at-taubatu an-nasuh, wanne irin tuba ne? Sai ce shine wanda zai tuba din, mutum ya tuba daga mummunan aiki, idan ya tuba a ga kuma bai ƙara komawa ba. Wannan shine at-taubatu an-nasuh. Al-Hasan al-Basri kuma ya ce taubatun nasuh shine bawa yayi nadama akan abin da ya wuce, sannan kuma ya tattara niyyarsa da azamarsa akan ba zai koma zanubin ba. To Uqbatu bin Amir, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani mutum ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, ɗaya daga cikin mu yakan yi zunubi. Sai Annabi ya ce idan kwaye sai a rubuta masa zunubinsa. Sai mutumin ya ce sannan kuma sai ya nemi tuba, ya yi istighfari. Sai Annabi ya ce yana yin istighfari kuma sai a gafarta masa, a shafe zunubin.
Sai mutumin ya ce sai kuma kaga ya ƙara komawa wannan zunubin dai wanda aka yafe mar. Sai Annabi ya ce sai a ƙara rubuta masa zunubinsa. Sai mutum ya ce sai kuma kaga ya ƙara neman istighfari, ya tuba. Sai Annabi ya ce sai a kankare masa, a karɓi tubansa. Kai, sai Annabi ya ce wa mutumin da mutumin zai ci gaba yana ta faɗa, la yamallu Allahu hatta tamallu. Allah fa ba zai ƙosa ba har sai ku kun ƙosa. Duk sanda kai zunubin ka tuba, ka yi nadamar. Idan abu ya ƙara wujuji da kai, san zuciya ya ƙara fincikarka, ƙara tuba. Duk ran da ka ji cewa kai fa ba za ka iya ba, kawai ka sallama, to shaidan ya ci nasara, ya yi murna. Ka sallama, ka miƙa, tunda ka ce na tuba na koma, na tuba na koma, na tuba na koma, amma na tuba ba za a karɓa ba, ba wanda ya ce maka. Ko sau 70 ne kai, ƙara tuba, kai ta tuba sai ka mutu. Ko da za ka koma ka tuba, sai Allah ya taimake ka, daga sanda ma ka tuba ɗin ba za kuma ka ƙare ba sai ka mutu. Idan kuma ma ka tuba ɗin ka koma, Allah ya karɓi ranka, hukuncinka yana gurin Allah subhanahu wataala. Amma kar ka sake dai ka miƙa Iblis wuya, ka miƙa shaidan wuya, ka ce ai tunda ka tuba ka koma ka ma daina. An cewa Hassanul Basari, ɗayan mu yana jin kunya ta Allah subhanahu wataala yayi zunubi kuma sai ya tuba, sannan kuma ya ƙara komawa. Sai Hassanul Basari ya ce ai shaidan idan duk sanda aka ce ka daina tuba, to ya ci nasara a kanka. Kar ku ƙosa daga istighfari ɗin nan. Duk sanda zuciya ta bincike ka, ka bi saban da istighfari. To ya bayan Allah, yana daga mafi girman manufofi da shaidan yake da su. Yana da manufofi. Manufar farko ta shaidan, yana so ya haramta wa bayan Allah tuba, baya so su koma. Shaidan so yake idan aka arce aka bar ɓangaren Allah, to a arce kenan titir har sai an shiga wuta. Shaidan kuma ƙoƙari yake kullum sai ya nisanta bayi daga bin tafarkin Allah, ya sanya shakamaki tsakaninsu da Allah har su zamo sun shiga cikin fushin Allah, sun zamo kuma ba sa tsoron ƙarshen abin da zunubi zai janyo musu. Kaga sun kafe, sun nace, sun gafala, zunubin ma ya zama musu kwalliya, sun ma manta ƙarshen ajalinsu. To wannan alama ce ta taɓewa da ɓata da kuma wato tsiya. Ya bayan Allah, wanda yake kan irin wannan, wanda ya zama kwata-kwata ya sallama wa kansa shi ya daina istighfari ya tuba daga zunubi, to lallai ana yi masa jin tsoro na mummunar cikawa idan mutuwarsa ta zo, saboda babban sababi ne na mummunar cikawa. Sanda za a yaye masa idansa, murfin idansa, abin da da baya iya gani yanzu sai ya iya gani, sannan kuma abin da ya ɓuya sai ya bayyana, sannan kuma zaka ga yana tasirantar da duniya akan lahira. Sai ka samu mai saɓan nan a yayin mutuwa kuma yana nadama, yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, da ma a ce ba haka na gabatar wa rayuwata ba. Sai ya tsinci kansa a cikin yanayi na da dama. Ya bayan Allah, a ƙarshe akwai bishara ta rahama da gafara ga masu tuba. Allah ta'ala ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, in dai suka zo gurin ka wanda suke imani da ayoyinmu, ka ce musu salamun alaikum, kataba rabbukum ala nafsihi rahama. Allah ya rubuta wa kansa tausayi, annahu, cewa daga tausayin Allah, man amila minkum su'an, wanda duk yayi mummunan aiki, bi jahalatin, bai sani ba, thumma taba min ba'dihi, tunda shi mummunan aiki yin sa jahilci ne, sai kuma ya tuba bayan aikin, wa aslaha, ya gyara, to fa annahu ghafurur rahim. Allah yana da yawan gafara, yana da rahama. Wannan bishara ta farko kenan. Bishara ta biyu, Allah yana son masu in sun yi zunubi su tuba. Allah yana son su wanda in sun yi su tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabi, Allah yana son masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarkaka. Bishara ta uku, akwai rayuwa kyakkyawa da arziki mai kyau a nan duniya ga masu yin istighfaru, masu tuba zuwa ga Allah kafin ma a je lahira. Sannan kuma a lahira za su kare da babban rabo. Allah ta'ala ya ce wa anistaghfiru rabbakum, ku dinga roƙon gafaran mahaliccinku, thumma tubu ilai, ku riƙa tuba zuwa gare shi. In dai kun yi haka, yumatti'ukum mata'an hasana, shi kuma zai jiyar da ku daɗi, jin daɗi kyakkyawa, ila ajalin musamma a nan duniya, wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu, zai bai kuma duk ma'abocin ƙari ƙari. Sannan Hudu alaihi salam yake cewa mutanensa, ya ku mutane na, ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, in dai kuka istighfaru kuka tuba zuwa ga Allah, yursilis samaa alaikum, zai sakan muku sama, midraran, zai ta zuban muku da ruwa mai albarka, wa yazidkum, zai ƙara muku quwwatan, ƙarfin lafiya, ila quwwatikum, zuwa ƙarfin da kuke da shi, wala tatawallaw, kar ku juya baya, mujrimin, Kuna masu bijirewa tuba zuwa ga Allah. Ibadallah, يقول الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول صلوات الله وسلامه عليه: من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.